Godiya ga mai girma kwamishiniya ta humanitarian Amina HOD, abinda ta faɗa ba ƙarya ba ne. Ba a taron mutane a asibiti, ba a wulaƙanta su a asibiti. Saboda haka kai shugaban likitocin da kace wai a sauke ta, kai ka ɗora ta, kai ne gwamnan Kano, umarni ma kake ba mai girma gwamna kenan. To ku fita daga idan mu da ta rufe da zancen wannan rashin da'a da za ku ce wai ga abin da gwamna zai yi. Ƙarya ake muku a leburin ku daka mutane tsawa, ƙarya ake muku. Ka fita daga ido na likitan kwanan nan, su namiji na Dr. Jafaru. Alfadari kenan mai ruwan nasara a wajen Allah da arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ramadanan gwamna, sallama alheri a gidan kowa. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda uwa take shafa kansa ta sa ma albarka kullum, wanda jagoran siyasa bai taɓa kuka da shi ba, ba a taɓa yi masa sulhu da mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba. A girma Injiniya Abba Kabir Yusuf bai taɓa yadda ma ka kai masa magana wacce ta danganci yaron tsaron ƙofar mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, ballantana ka faɗi ta mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso. Ai ina jin daɗin yan adawa cikin gida da waje, wanda Allah ya ce idan baka da makiya ne wasu kusa da kwai. Akwai wannan jagoran kidibibin wanda in gwamna ya cire kafa zai mayar, wanda yake ɗaukar nauyin Abba tsaya da kafarka. Kana tunanin ba mu sani ba. Ai yan Abba tsaya da kafarka akwai wakilan cikin gida, akwai wakilan waje. Kuma in kuna tunanin za ku iya karɓar kujerar gwamna a hannun mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf da yawon mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, to ku karɓa mu gani. Daga inna ma amrahu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, Allah ya saka wa da Abba kujerarsa, kuma ya rubuta masa da ƙarfin ikon Allah zai yi huɗu ya ƙara huɗu. To saboda haka muna jira mu ga kun karɓa. Da wa'anda suke zara gilas ɗin window, su sa baƙin gilas, su harari kujerar gwamna, su harari gwamna, su ɗebi labari su je su kai wa wannan sanatan Kano ta Arewa, ɗan takarar gwamnan Kogi State da muke tunani. To saboda haka duk annamimancin su ku, duk gulmar ku, duk munafuncin ku, ba ku isa ba. Wallahi in ba ku kiyaye ni ba, zan fito in fasa kwai, zan fito in fasa kwai. Wanda ya kawo ma Musa Ilyasu Daburau ya zo ya kare wani a gwamnati, saboda daman kun shirya kullalliya, kun shirya a kwaci kayan jihar Kano a baku ku je ku raba wa mutane. Wallahi idan ba ku kiyaye ni ba, zan zo in yi wuragas, ba fashe ba, zan yi alaragas, zan yi in yi wannan tonan asirin.
Wasu suna ganin mutanen ɓoye ne fa masu cewa Abba tsaya da kafar ta, ko kun gano su ne misali?
Da na ɓoyen da na fili duk mun san su, da wanda in gwamna ya cire kafa suke maidawa, kuma shi ne suke taɗa mutane. Idan gwamna zai maka abin alheri ya ce a kira ka, ba za su kira ka ba. Idan gwamna zai taimake ka ya ɗauko fayil ɗinka, su ce wai ba a gan shi ba. So saboda haka duk wa'annan masu 'yan sunguman fayil da wanda in gwamna zai abu su daƙile, da informers da reporters da duk abin da kuke, wallahi tallahi baiwa ce. Sunan Abba cinye duka ɗan baiwa, ya cinye zaɓen ciyamomi, kuma wallahi da ƙarfin ikon Allah sai ya ci na 2027. Ko kuna so ko ba kwa so, sai kun ga mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf da mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso a mai. Kuma duk informers ɗin cikin gida da kuke yi, mun san ku. Su yan adawa in suka yi ba abun mamaki ba ne, adawa suke ta siyasa, rabi adawa rabi kiyayya.
To amma da mai Abban zai ji da adawar cikin gida ko kwa na wajen da ake tunkarar gwamnatin taku da su, anya kuna ganin kwa zai iya yin 4 plus 4 ɗin da kuke magana?
Kai da Allah gafara can. Shi mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda Allah ya tsaya mai yake cin arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, uwa ta tsaya masa, jagora Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce Kano sai Abba. Kai wai ina yan gudun hijira? Me jiya ta yi bare yau? Yan gudun hijira da kuke ficewa, da Allah ku tafi. Wai ina labarin Aminu Dabo? Ina Yusuf Bello Dan Batta? Ina Inusa Adamu Dan Gwani? Ina Bala Gwagwarwa? Ina Idris Zambazau? Wai duk ina wa'annan mutanen yan gudun hijira na gaban mai girma Bola Ahmad Tinubu? Sun fi su 50 yan tawayen mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso da suka gudu suka ce su ne Kwankwasiya. In suka tashi suka balla Kwankwasiya, wai sun rabe ta. Shi yasa Almadaki ya bani mamaki. Ni dai na san mutumin kirki ne, mutumin Allah ne, ban san da ya samu wannan sibil da bakan ko barin zance ba. Amma duk mutumin da yake gindin barau, barau ike man raɗa, yake ɗaura mutane a igiyar zato, yake ba su mukaman gaibu. Kasan duk mukamai yake raba musu na tsammanin warabuka. Bayan wannan mukaman, da ƙarfin ikon Allah, arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun yi tawassali da sunan Allah ɗari ba ɗaya a Sama'ul Husna, wannan kujera ta mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ce. Kuma dan haka.
Da ƙarfin ikon Allah akwai system da zai zo sabo. Ɗan mutumin da baya cin local government ɗinsa da akwatinsa da mazaɓarsa, baka isa ka zo ka sake sa mana baki a wani labari ko zance wanda ya shafi tsarin wannan siyasa ta mu ta Kwankwasiya zuwa jam'iyyar mu ta NNPP ba.
Wasu suna ganin yadda jam'iyyar taku take fuskantar zaizaya kamar kan kuka gani ba ku zo kan gangar jiki ba.
Idan fa Barau ya karɓi mutum 10 a Kano, muna karɓar mutum 100. Idan ya karɓi 100, sai mun karɓi 1000. Saboda haka ina so in gaya maka Barau, duk wanda za ka karɓa ka karɓa. Idan ka karɓi ɗaya, wallahi sai mun karɓi 10. In ka karɓi 10, sai mun karɓi 100. Ka karɓi 100, sai mun karɓi 1000. Kai, bari in gaya maka Barau, ba Barau ba, ko Baraka ne kai, na rantse da tsarkin mulkin Allah, mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya fi ƙarfin ka. Ba ka turo 'yan allazi wahidin irin na siyasa ko 'yan tuwatuwan siyasa su shigo su gaya wa mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso magana ba. Wallahi in ka san tunkwal uwar daka, to mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Dan haka muke gaya wa 'yan cikin gida wanda suke sawa a tsaya da kafarka, 'yan Gandujiya Butulci Party da kuka ɗauko kuka ba su kuɗi, to sun faɗi cewar ga wa'anda suka sa su, kuma mun sani, kuma suna da labarin komai. Saboda haka kai kuma informer da wannan sanata na Kano ta Arewa, ka sa bakin gilas ka dinga muzurai, ka harari gwamna, ka harari kujerar gwamna, a yabe fayil ɗin mutane, a ce ana son wane, ba a son wane, a ce ana son wance, ba a son wance. Dan haka nake godiya ga mai girma kwamishiniya ta humanitarian Amina HOD. Abinda ta faɗa ba ƙarya ba ne. Ba a taron mutane a asibiti, ba a wulaƙanta su a asibiti. Saboda haka kai shugaban likitocin da kace wai a sauke ta, kai ka ɗora ta, kai ne gwamnan Kano, umarni ma kake ba mai girma gwamna kenan. To ku fita daga idan mu da ta rufe da zancen wannan rashin da'a da za ku ce wai ga abin da gwamna zai yi a asibiti. Ai mil 9 'yata jika ta aka kai wani irin wula, sai da aka zo kanta aka ce wai lokaci ya ƙare, ba za a ganta ba, tana suma. Ƙarya ake muku a leburin ku daka mutane tsawa, ƙarya ake muku. Ka fita daga ido na likitan kwanan nan, su namiji na Dr. Jafaru, ka fita daga idon mu. An ja cire HOD, ba za a cire ta ba.
To
Kai ku tsara ba wa gwamna umarni ba san ku bane.
siyasa Hajiya A'in Jafaru Fage, maganar siyasa kuna shigo da batun ai addu'a.
Ai abin da nake so da kai, duk abin da za ka yi daidai da abinci sai ka ce bismillahir rahmanir rahim. Saboda haka babu abin da ka yi shi ba doron addu'a ba zai kai labari ba. Kuma ka yi ɗau doron wa'ancan mutanen, abin da isa ba sa gabanmu, mutane ne masu gaya wa Allah baƙaƙen maganganu, masu tafka saɓan baka. Alfarma Annabi Muhammadu, gwamnan Butilaye sallallahu alaihi wasallama, da kai da Sa'audu Ciranci da wannan sanatan Kano ta Arewan Barau da dukkan ku, kun dinga karɓar hisabi na siyasa alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba labarin kowa sai labarin mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf da ubangidansa mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso. Sannan kuma 'yan arewa da aka kawo 'ya'yansu, mai girma shugaban ƙasa, sun ce a gaya maka 2027 ba za su zaɓe ka ba. Arewa ta koma saniyar ware, ba wutar lantarki, madatsun ruwanmu 'yan Gandujiya Butulci Party su zo su dinga datsewa don a ce gwamna baya aikin ruwa. To saboda haka wa'annan yara da kace ka yafe musu, ba kai za ka yafe wa yara ba, iyayen yara da yara su za su ce sun yafe maka. Kuma 2027 mai girma Bola Ahmed Tinubu ba za a zaɓe ka ba, ba za a yi ka ba, sai dai ka je kudu ka nemi ƙuri'a. Mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, hadari malafan duniya, dan Musa mai Allah, shi za a zaɓa a arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya.